Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ana ci gaba da zanga-zangar nuna adawa da sojoji a Sudan yayin da aka mayar da hambararren firaministan ƙasar Abdallah Hamdok akan mukaminsa. BBC ta gano cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi biris da bukatun da aka gabatar mata na neman ƙarin bayani domin taimakawa masu bincike akan mummunar fashewar nan da ta auku a tashar jiragen ruwan Beirut a bara. Matakin da China ta ɗauka kuma na dakatar da zuba jari wajen samar da lantarki ta hanyar amfani da kwal a ƙasashen waje na janyo damuwa a Afirka, musamman ma Afirka ta Kudu. Za mu ji dalili. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce an wato mayar da hambararren Firaministan Sudan Abdallah Hamdok akan mukaminsa da sojoji suka yi matakin farko ne, amma ya ce Amurka na buƙatar ta ga wasu ƙarin matakai na mayar da ƙasar kan tafarkin demokradiyya kafin ta saki agajin dala miliyan 500 da ta dakatar. Tun farko Mr. Hamdok ɗin ya bayyana a talabijin yana sa hannu a wata sabuwar yarjejeniyar raba madafan iko tare da jagoran juyin mulkin Janar Abdel Fattah al-Burhan. Sai dai jim kaɗan bayan an sanar da yarjejeniyar, ɗimbin jama'a ne suka fantsama akan titunan Khartoum, babban birnin ƙasar, domin yin watsi da hannun sojoji a yarjejeniyar. Mr. Hamdok dai ya ce ya amince da sulhun ne domin kawo ƙarshen zubar da jinin da ake yi a ƙasar.
توقيع على هذا الاتفاق الإطاري.
Sa hannu a kan wannan yarjejeniya zai zama hanyar magance dukkan matsaloli da ƙalubalen da gwamnatin wucin gadi ke fuskanta. Ko shakka babu, a shekaru 2 da suka wuce an samu nasarori da dama sakamakon wannan ƙawance. Sudan ta bar zama saniyar ware kuma an cire ta daga jerin ƙasashe da ke ɗaurewa ta'addanci gindi. Ga bunƙasar tattalin arziki da zaman lafiya, akwai ci gaba sosai, amma har yanzu akwai ƙalubale sosai a gabanmu.
To a ƙarƙashin sabuwar yarjejeniyar dai Mr. Hamdok zai iya kafa sabuwar gwamnati ya kuma shirya zaɓuɓɓuka kafin watan Yuli na 2023. Haka kuma sulhun ya ba da damar a saki fursunonin siyasa wanda tuni aka fara. Sai dai babu bayani akan irin ƙarfin ikon da sabuwar gwamnatin za ta samu domin za ta kasance a ƙarƙashin sa idon sojojin. Farfesa William Gumede shine shugaban gidauniyar demokuraɗiyya na aiki. Ya ce baya ganin sabuwar yarjejeniyar za ta warware rikicin siyasar Sudan ɗin.
Unfortunately, I don't think it will resolve.
Abin takaici ne, ba na tsammanin wannan zai warware ƙiƙiƙaƙar. Sojoji na son su ci gaba da mulki a maimakon su bar mulkin. Bayan sun kama tsohon Firaminista Hamdok, sun farga da cewa ba su da farin jini, ganin irin zanga-zangar da ake kan tituna da dai sauransu. Don haka ne a yanzu suka maido shi don su cimma halacci. A zahiri kusan sojojin ne ya wuƙa da nama yarjejeniyar raba iko tsakaninsu da farar hula. Ina ganin dalilin kenan da ya sa da yawa daga cikin masu goyon bayan Hamdok a da ke jin cewa ya ci amanar su.
To a can Lebanon kuma BBC ta samu labarin cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi buris da bukatun da aka gabatar mata na ba da ƙarin bayani domin ta taimaka a binciken da ake yi akan mummunar fashe wannan da ta uku a tashar jiragen ruwan Beirut a bara. Lauyoyin da ke wakiltar ɗaruruwan iyalai da al'amarin ya shafa sun tura wasiƙu a tsawon watanni 5 zuwa babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres, amma ba su samu amsa ba. Kwanaki bayan fashewar da Majalisar Ɗinkin Duniya da kanta ta yi kiran da a gudanar da bincike mai zaman kansa akan lamarin. Kare Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Wani birni da aka yi wa kaca-kaca. Amma har yanzu mutanen Beirut ba su san dalilin da ya sa ba. Bincike kan fashe-fashen da ya faru a watan Agustan da ya gabata ya ci tura, abin da ya sa ake neman amsoshi. Delia Papazian ta mutu nan take a fashewar. ‘Yarta Ariana, wacce ke tare da ita a lokacin ta na ƙarshe, na da shekara 16 ne kawai.
Ina jin kamar mahaifiyata ba ta da daraja gare su. Rayuwar mahaifiyata ba ta da kima, lafiyata ba ta da amfani a wurinsu. Kamar mu ba mutane ba ne, wannan shine abin da nake ji.
Mako guda bayan fashe-fashen, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da a gudanar da cikakken bincike, amma BBC ta fahimci cewa ta kafe kan yin watsi da buƙatar ta taimaka wannan bincike. Ƙungiyar lauyoyi ta Beirut, wadda ke wakiltar kusan iyalai 2,000, ta aike da wasiƙu daban-daban guda uku suna neman hotunan tauraron ɗan adam na fashewar, suna kuma so su san kotun da farko ma ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta hana abubuwan fashewar shiga ƙasar ta Lebanon. Buƙatar su ta ƙarshe a watan Maris ta ce, abin takaici ba amsa wasiƙunmu ba kuma ba a yi na'am da an karɓe su ba. Lebanon mamba ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya kuma tana neman taimako.
Let me tell you something, we are fighters.
Bari in gaya ma wani abu, mu masu fafutuka ne, mu 'yan gwagwarmaya ne bisa doka, kuma za mu ci gaba da yaƙi saboda akwai alhakin mutane 1,800 da ke kanmu waɗanda suka ce mu wakilce su, kuma za mu yi komai bisa doka domin samun adalci.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta shaida wa BBC cewa ta ƙudiri aniyar tallafa wa al'ummar Lebanon kuma ta samar da ma'aikata da kayan aiki don taimakawa waɗanda abin ya shafa. Amma bata bayyana dalilin da ya sa bata amsa karɓar koda ɗaya daga cikin wasiƙun can uku masu mahimmanci da ke neman shaida ba.
A gaskiya ƙasashen duniya sun yi watsi da waɗanda suka tsira daga fashewar. Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashe na da damammaki da yawa da za su iya amfani da su wajen taimakawa a yi adalci da hukunta masu laifi, amma ba su yi ba.
Waɗanda suka tsira da kuma iyalan waɗanda suka mutu sun ce sun cancanci kimar da ta shafi haka. To amma yayin da hukumomin Lebanon ke jinkirtawa sannan kuma sauran ƙasashe ba su taimakawa inda za su iya, amsar da ƙasar ke nema ba za ta samu ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin dama wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Kenya za ta haramta wa jama'ar da ba a yi wa dukan zagaye biyu na allurar rigakafin corona ba shiga motocin sufuri na gwamnati da ma'aikatunta daga 21 ga watan Disamba. Har ila yau haramcin zai shafi masu kai ziyara asibiti da gidajen yari. Ƙasa da kashi 10% ne dai kawai na al'ummar Kenyar aka yi wa rigakafin cutar ta corona. Ana dai kallon wannan mataki a matsayin wani yunkuri na ƙara yawan waɗanda aka yi wa rigakafin gabanin bukukuwan Kirsimeti da na ƙarshen shekara. Matakin da China ta ɗauka na daina zuba jari a sabbin tashoshin samar da wutar lantarki masu amfani da kwal a ƙasashen waje zai mummunan tasiri a Afirka. Zai shafi aikin gina irin waɗannan tashoshi har 44 a duniya. Matakin zai taimaka wajen rage yawan iska mai gurɓata yanayi da masana'antun ke fitarwa da kusan tan miliyan 200 a duk shekara. Kare Haruna Ibrahim Kakangi da fasarar rahoton Vumani Mkhize.
Afirka ta Kudu na samun fiye da kashi 80% na wutar lantarki daga kwal, kuma galibi daga wannan wurin Emalahleni a lardin Mpumalanga. Saboda girman aikin, kamfanin lantarkin Eskom ya kasance na 12 a duniya wajen fitar da gurɓatacciyar iska. Mazauna Emalahleni waɗanda gidajensu ke bakin wuraren haƙar kwal ɗin sun ce kullum suna cikin fama.
It's a disaster because most of the time.
Bala'i ne saboda waɗannan gidaje na kurkusa sosai da wurin haƙar kwal ɗin. Idan aka fasa wani abu, a wasu lokuta ɓaraguzan na faɗawa gidajen.
Me kike jin ya kamata a yi kenan?
I feel that our government is waiting.
Ina ganin cewa gwamnatinmu na jiran a rufe wuraren haƙan ma'adinan da kuma ganin tasirin sauyin yanayi kamun ta ɗauka cewa bala'i ne. Ta daɗe tana magana akan waɗannan matsaloli, amma babu abin da ke faruwa. Ɓaɓatu kawai muke, amma babu kataɓus. Ko a yanzu dubi yadda rana ke ƙone mu.
Mummunan tasirin kwal a kan muhalli da kuma jama'a na ɗaya daga cikin dalilan da suka sanya China ta daina samar da kuɗaɗen buɗe sabbin tashoshin lantarki masu amfani da kwal ɗin a ƙasashen waje.
Ina ganin cewa watakila za a soke waɗanda aka amince da su. To amma a fili take cewa an zuba maƙudan kuɗaɗe a waɗannan shirye-shirye. Don haka akwai ayoyin tambayoyi da yawa.
Za a ɗauki dogon lokaci da kuma kuɗaɗe masu yawan gaske wajen yaye Afirka ta Kudu daga amfani da kwal. Eskom na buƙatar dala biliyan 10 domin komawa ga makamashin da bai gurɓata muhalli. Yana neman bashi daga masu ba da lamuni na duniya. Kamfanin na so ne ya rufe galibin tashoshinsa na kwal nan da shekarar 2050.
To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa.
Haka kuma za ku iya takwa muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu a madadin kowa da kowa ne Alhaji Jori Kulibali nake cewa mun kwana lahiya daga nan London.